السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به وتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, a ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihin Annabi Sulaiman. Mun kwana inda Asaida Bilqis za ta zo izuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam. To idan muka ɗan yi waiwayen baya kaɗan, wato Annabi Sulaiman ya nemi alhuda-huda ya rasa, ma'ana bai gan shi a makaninsa ba inda yake zama yi wa Annabi Suleiman rumfa. Annabi Suleiman, wato Allah ya ce mana wata faƙada ɗai faƙala mali liyara alal huda-huda, ya ce kai, ni ban ga alhuda-huda ba, yana ina? Aka ce ya Suleimani baya nan. Ashe alhuda-huda ya yi nisan zango, ya je wato Saba'u. A nan Saba'u, a nan ya ga Bilkisu, ya zo wa da Annabi Sulaiman labarin Asaida Bilkisu. Annabi Sulaiman ya ce mutuƙar alhuda-huda bai zo min da labari ba, ai sai na azabtar da shi ko ma na yanka shi, azabtarwa mai tsanani. Haka Annabi Sulaiman ya ce. To bayan alhuda-huda ya dawo, Annabi Sulaiman ya tambayi alhuda-huda me yasa bai zo yau bakin aiki ba? Ya ce ya Annabi Sulaiman, waji ituka min saba'in binaba'in yaƙin. Ya ce na je wato daga Saba'u nake, na zo maka da wani labari, labarin na gaskiya na yaƙini. Annabi Suleiman ya ce me labarin? Ya ce na je Saba'u, na ga wata mace da ita da mutanenta suna bautawa rana, suna sujjada ga rana ba Allah ba. Annabi Suleiman ya ce to dai in tabbatar da gaskiyarka, zan rubuta wasiƙa zan baka ka kai wa ita Bilkisu. Idan ka je ka jefa mata, sannan ka tsaya ka nutsu ka yi sauraren me za ta ce, wata amsa za ta bayar. Alhuda-huda, Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa kamar da ya gabata dai a cikin tarihinmu a baya. Bayan alhuda-huda ya je ya kai wa Asaida Bilkisu, ya jefa mata a nan wannan kan bishiyar tana kwance, ta karanta, ta taro yaranta, ta nemi shawara, suka ce a je a yaƙe shi. Ta ce a'a, zan aika masa da hadiya, in ya karɓi hadiyan nan to lallai mai mulki ne, so yake ya mulke mu, ya mamaye mu baki ɗaya. Amma idan bai karɓa ba, to lallai shi annabi ne kamar yadda ya ambata, yana kiran mu zuwa ga addininsa. Nan da nan a sai da Bilkisu ta tato yara da 'yan mata, aka ɗebo akusa da ƙwarairai da tasoshi, aka zuba dinariya, za a ɗauka a kai wa Annabi Suleiman. Alhuda-huda ya ce ya annabin Allah, za ta aiko ma da hadiya.
Na gwalagwalai da lu'ulu'ai. Annabi Suleiman ya sa aljanu suka shiga cikin kogi, aka ɗebo masa ɗanyen gwalagwalai da ɗanyen diamond, irin su murjani, irin su jauhari, irin su gold, irin su azurfa. Annabi Suleiman ya sa aka dandaɓe su, aka yi markwalta, aka irin zuba shoulder ɗin nan da azurfa da ɗanyen gwalagwalai. Ai suna zuwa sai suka dinga ganin wato wannan gwalagwalan da muka ɗebo a kawunanmu, ai wato jabi ne, ga original zallansa a nan ƙasa. Annabi Suleiman ya sa an dandaɓe shi, ya yi kwalta da shi. Ai suka koma aka bawa Asaida Bilkisu labarin kinji kinji kinji. To nan za mu tashi. Asaida Bilkisu ta ce, to ni zan je da kaina, in na je zan ga tsarin mulkinsa da abubuwan da ake faɗa a kansa. Asaida Bilkisu ta haɗa rundunarta, ta ɗebo jama'arta da yawawa baki ɗaya za su zo ga Annabi Sulaiman. Labari ya zo wajen Annabi Sulaiman, ai ga Bilkisu nan gaba ɗaya ta ɗebo tawagarta za ta zo izuwa gare ka. Sai Alhuda-huda ya ce, ya Annabi Sulaiman, ita fa Bilkisu nan walaha arshin azim, ai tana da wani wato gado na mulki, babban gado ne, sannan yana da tsari kaza, yana da zubi kaza, yana da launi kaza, ya ci ado da kayan ado iri-iri kaza da kaza. Yake bawa Annabi Sulaiman labarin wato gadon Asaida Bilkisu. To Annabi Sulaiman sai ya ce, to ya kamata a ɗauko min gadonta a kawo min shi. Malamai an yi tawili akan dalilin da ya sa Annabi Sulaiman ya sa a ɗauko gadon. Wasu malamai suka ce ai dan ya nuna mata ƙarfin mulki da kuma mu'ujiza ta annabta. Wasu kuma suka ce a'a, ai Annabi Sulaiman ya sa a ɗauko gadon Bilkisu ne saboda ya ga irin abin da Alhuda-huda yake faɗa na wannan wato girman gadon da faɗin gadon da adon gadon. Annabi Suleiman yake so ya gani yadda Alhuda-huda yake siffanta masa haka ne. Sai Annabi Suleiman ya tashi cikin jama'arsa ya ce, ayyukum man ya'tini bi arshiha, ya ce ya ku mutane na, wane ne zai zo min da gadon Bilkisu tun kafin ta zo min tana mai sallama min? Ƙala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Yace ya Annabi Sulaiman, ni zan zo ma da gadon tun kafin ka tashi daga majalisinka. Haka Annabi Sulaiman a ifrit min aljinni ya gaya Annabi Sulaiman. To kuma tsakanin wato Yamani inda gadon Bilkisu yake a nan Wadu Saba'u zuwa ƙasar Sham, aƙalla tafiya ce wacce za ta kai farsaki 40. To Annabi Sulaiman ya ce wa zai ɗauko wannan gadon daga wannan nisan ya kawo min shi nan? Sai Ifrit ya ce ni zan zo ma da gadon, har ma yake cewa ni akan na kawo ma gadon laƙawiyun aminun, ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne akan in ɗauko gadon in kawo ma ya annabin Allah. Sai Annabi Suleiman ya ce haba ya Ifritu, ka ga faga ta can an ce ta taho, yanzu abin da ya rage ta ƙaraso nan wajena bai fi tafiyar farsaki 3 ba, a farsaki 40 an cinye farsaki 37, kuma yanzu gashi na kusa tashi daga majalisina. A fadar Annabi Suleiman akwai aljanu, akwai annabawa, akwai mutane. Annabi Suleiman ya ce ya ku mutane na, Wane ne zai zo min da gadon? Kowa ya shiru. To ifritu minal jinni ya gaza akan ɗauko gadon Bilkisu, to waye kuma zai iya? Qala indahu ilmun minal kitab ana atika bihi qabala an yartadda ilaika darfok. Akwai wani ana ce masa Asifu ibnu Barhaya ibnu Sham'aya ibnu Malkaya. Shi wannan Asifin ɗan ‘'yar uwar babar Annabi Sulaiman ne, a fadar Annabi Sulaiman yake, wali ne, ba annabi ba ne ba. Ya ce, ya Annabi Sulaiman, ana atika bihi ƙabala an yartadda ilaika ɗarfok, ni zan zo ma da gadon, ya annabin Allah, tun kafin ka ƙifta idanka. Wato wannan waliyi ne, ya ce zai zo da gadon Bilkisu. Haka mai ƙisasul anbiya'i a ra'isu majalis Abi Ishaq ya ka a cikin littafinsa. Ibn Kasir a nasa ƙisasin shi ma haka ya kawo. Malam Ɗabari shi ma haka ya kawo. Ƙurɗabi a cikin tafsirinsa shi ma haka ya kawo. Tanwirul Miqbas na Ibn Abbas shi ma a littafinsa tafsirinsa haka ya kawo wannan sunan na Asifu Ibn Harbar Haya. Kai, in taƙaice ma, na kusa da mu Abubakar Gumi shi ma haka ya kawo sunan Asifu Ibn Barhaya a cikin littafinsa na tafsir. To kaga wannan waliyi ne, ba annabi bane ba, amma ya ce shi zai kawo gadon. Ya ce, ya annabi Allah Suleiman, a ina za a sa maka gadon? Annabi Suleiman ya ce ga ɗaki can, a wannan ɗakin za a sa gadon. Shi kuma ɗakin ba zai ɗauke gadon ba, gadon ya yi wa ɗakin yawa. Annabi Suleiman ya ce a nan za a sa. Ya ce to ya annabin Allah, an gama. Ai kuwa Annabi Suleiman yana so ya gwada a sai da Bilkisu aljana ce ko mutum ce, kamar yadda ake bashi labari a baya. Nan da nan kafin Bilkisu ta ƙaraso, Annabi Suleiman ya ce ina Ifritu, ina Zarumaris, ina Sakaran Jin, ina ka ya tattaro aljanu, ya ce ina so daga nan gabana tafiyar da za ta yi kamar wato taku 100, ina so a fafake ƙasa. Idan an fafake ƙasa, ina so a ɗanye min swimming pool. Annabi Suleiman ya sa aka yi masa wannan, aka ɗebo ruwa garai-garai aka zuba, aka ɗebo kifaye aka zuba. Annabi Suleiman ya ce to yana so a shimfiɗa mar gilas a kan wannan swimming pool ɗin. Idan an shimfiɗa gilas, ya zama da cewar kada a gane cewar gilas ne, saboda garai-garan gilas ɗin ya zama na yayi ƙalƙal, yayi garai-garai, ta yadda ba za a gane gilas ba ne ba, za a dinga ganin abin da ke ƙarƙashinsa. Ai kuwa nan da nan aljanu aka fafake wajen, aka ɗebo ruwa aka zuba, aka gyara ciki, aka yi mar ado, aka ɗebo kifaye da 'yan kayan dabbobin ruwa aka zuba a ciki. Sannan aka ɗauko wannan gilas, aljanu suka shimfiɗa a fadar Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce ina zakuna? Suka ce gamu. Annabi ya ce su zauna daga gabansa can dama. Ina damusoshi? Su koma daga hagunsa. Ina kuraye, giwaye? Annabi Suleiman ya ajiye su, ya zuba su a gabansa. Ga annabawa a fadar Annabi Suleiman. Aljanu sun koma bayan Annabi Suleiman, sun yi sau-sau. Ga mucizai a gaban Annabi Suleiman, ga waliyai na zamanin Annabi Suleiman daga ɓangaren sanagu. Annabi Suleiman ya gyara fadarsa, ya shirya fadarsa. Kafin a sai da Bilkisu ta ƙaraso, Annabi Suleiman ya ce ina mikiya, leƙa ki gano yaya nisan tazara ta da ita, di da ita. Ai da ta leƙa Ta ce, "Ya annabin Allah, ai tazarar bai fi tafiyar mil 3 ba." Annabi Suleiman ya tashi zakuna da damusoshi da kuraye. Annabi Suleiman ya ce, "A je a taro min baƙi na, ga su nan ƙarasowa, amma kada a cutar da kowa, kuma kada a ba su tsoro, a firgita su." Nan da nan zakuna da giwa da damusoshi aka tashi aka tafi aka taro a Sayyida Bilkisu. Hankalinta ya tashi, tana ganin ga dabbobin daji, namun daji sun taho suna ƙoƙarin wato kama su, amma fa ba kama su za su yi ba. Wannan ta sa a Sayyida Bilkisu waɗannan namun daji suka sa su a tsakiya, ana rako su, ana rako su. Ai a Sayyida Bilkisu tana ƙarasowa fadar Annabi Suleiman, daidai inda za ta hau wannan swimming pool ɗin, dole sai ta hau kan wannan swimming pool ɗin sannan za ta ƙarasa gaban Annabi Suleiman. Ai tana zuwa ta saki irin rigan nan wacce take ja har ƙasa, irin ta sarakai, wato irin ta sarauniya. Ai a Sayyida Bilkisu tana zuwa za ta taka wannan glass ɗin, a zatanta ai duka ruwa ne, amma ina, ai sai ta ɗan zage rigarta haka don ta taka. Shi kuma Annabi Suleiman duniyarta, Annabi Suleiman da ya kalla sai ya ga ƙafarta ta ɗan adam ce. Abinda ake faɗa cewar aljana ce, a'a, ba aljana ba ce ba, amma mahaifiyarta aljana ce, mahaifinta ɗan adam ne, ita kuma ‘yar adam ce, amma kuma saboda yanayin zubinta da tsarin halittarta kyakkyawa ce Sayyida Bilkisu. Shi yasa sai ya zama da cewar ta zama kamar wani irin ruwa biyu ita a Sayyida Bilkisu. To wannan ta sa Annabi Suleiman yana ganin haka kawai sai fara'a, ya yi murmushi. A Sayyida Bilkisu a zatanta ruwa za ta taka, amma ina, tana ajiye ƙafarta sai ta ganta akan gilas ƙarau. A Sayyida Bilkisu tana ƙarasowa dab da Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman ya ce, "Ina Asif ibn Barhaya?" Ya ce, "Gani ya Nabiyallah." Annabi Suleiman ya ce, "Ya batun kawo gadon nan?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ai tuni an kawo gadon nan." Annabi Suleiman ya ce, "An kawo gadon?" "E, to zo ka nuna mushi." Ai Annabi Suleiman yana buɗawa, falan mara au mustaƙiran inda. Ai Annabi Suleiman yana buɗe ɗakin kawai sai ya ga gadon Sayyida Bilkisu an kawo shi. Ɗakin fa bai isa ya ɗauke gadon ba, amma Allah ya sa aka buɗe ɗakin, aka ɗauko gadon. Bayan an ɗauko gadon, da wannan bishiyar da aka shuka a ƙasan gadon ta fito ta dungurɗe saman gadon, aka ja aka yi rumfa, an cicciɓo da gadon da masu gadin gadon, nan mutum 40, nan mutum 40, nan 40, baya 40, haka aka ɗauko su gaba ɗaya aka kawo su nan garin Annabi Suleiman. Su da suke gadin ba tare da sun san an ɗauko su ba. Wannan mu'ujizar Annabi Suleiman ce, karama ga Asifu ibn Barhaya. Ai Annabi Suleiman yana buɗawa kawai sai ya ga gadon, sai ya cika da mamaki. Annabi Suleiman a Sayyida Bilkisu tana ƙarasowa ya ce, "Ya Bilkisu, zo ki ga abin mamaki." Ai Annabi Suleiman yana buɗe wannan ɗakin, Annabi Suleiman ya ce, "A haka za a shuki, shan wannan gadonki ne ko kuma a haka gadonki yake?" A Sayyida Bilkisu ta ga gadon da tsarinsa da zubinsa da adansa, ta kalli masu gadin gadon, ta ce, "Ka annahu hu, ai kamar gadon, kai wannan ma gadon ne," saboda ta ga babu wani abu da ya canza. Amma abin mamaki, ita a Sayyida Bilkisu Da take mamaki, an ɗauko gadon daga Yamani, alƙaryar Wadu Saba'u, an kawo gadon ƙasar Sham. A gadon yana cikin ɗaki, cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki har guda bakwai. Kowane ɗaki ɗaya yana da ƙofa, a bakin kowace ƙofar akwai askarawa da suke kula da gadon, suke gadin wannan ƙofar. Amma sai gashi an ɗauko gadon da masu gadin da bishiyar, an kawo su wata uwa duniya an jibge ba tare da sun sani ba. Ai a sai da Bilkisu tana ganin wannan abun mamaki, ai nan take kawai sai ta sallama. Annabi Sulaiman ya ce, ina kiran ki zuwa kaɗaita Allah, ki yadda ni annabin Allah ne. To a taƙaice in datse, a sai da Bilkisu ta yi imani da Allah, sannan kuma ta yi imani da Annabi Sulaiman alaihi salam. Bayan a sai da Bilkisu ta yi imani da Allah, ta yi imani da Annabi Sulaiman, a sai da Bilkisu a kwana a tashi, sai Annabi Sulaiman ya ce, to ya Bilkisu, me zai hana a cikin mutane na ki zaɓi wani ki aura, ko in fitar miki da wani ki aura? Saboda zaman ki ba aure hakan ai ba zai yiwu ba. Ta ce, ya annabin Allah, wane ne zai iya aure na? Ni fa sarauniya ce, ga mulki, ga isa da sarauta, ga mutane a ƙarƙashina, kowa zuwa gabana yake ya faɗi ya gaishe ni. Yau wa zai iya aurata ni in je in faɗi gabansa in gaishe shi? Sai Annabi Suleiman ya ce, to ya Bilkisu, kada ki haramta abin da Allah ya halatta miki. Allah ya halatta miki ki aure, kada ki haramta wa kanki akan ba za ki ba. Sai ta ce, to ya annabin Allah, in dai haka ne, to aiko ba wanda ya fi cancanta da na aura sai kai, ya annabin Allah. Annabi Suleiman ya ce, to shikenan, za ki aure ni? Ta ce, zan aure ka ya annabin Allah. Annabi Suleiman ya auri Aseda Bilkisu. Bayan Annabi Suleiman ya auri Aseda Bilkisu, ya ɗebo aljanu ya ce yana so a gina wa Bilkisu gado da gida na isa na mulki. Nan da nan aljanu aka tashi aiki, aka fara gina ɗakuna bayan ɗakuna, aka gina gida na isa da alfarma. Annabi Suleiman sai ya ajiye Aseda Bilkisu a wannan gida. Annabi Suleiman sai ya zamana cewar duk ƙarshen wata yana zuwa wajen Aseda Bilkisu. Da ke kasan matan Annabi Suleiman 1000. Matan Annabi Suleiman 1000, iya mata da ya aura, ya auri mata 700. Ƙwarƙwara kuma Annabi Suleiman ya aura guda 300. Idan ka haɗa mata 1000 ‘ya'yan matan Annabi Suleiman alaihi salam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Suleiman mulki wanda bai ba waninsa ba. Wata rana Annabi Suleiman yana zaune a fadarsa, sai ga wata kuciya far far tana zuwa ta faɗi gaban Annabi Suleiman, ta ce, ya Nabiyullah, na kawo ƙara. Ƙararwa kika kawo? Ta ce, wani mutum ne nake da sheƙa a gidansa. To wannan mutumin shi kuma idan na ‘ya'ya, wato sai ya bari sai na ƙyanƙyashe ‘ya'yan, na fara koya musu tashi. Ya annabin Allah, sai ya kama ‘ya'yan nan, sai ya yanka ya gasa wa nasa ‘ya'yan. Annabi Suleiman ya ce, a ina kike? Ta ba da kwatance. Annabi Suleiman ya ce a je a kira shi, aka kira shi ya zo gaban Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce, ka san wannan kuciyar? Ya ce a'a. Annabi Suleiman ya ce, to tana da sheƙa a gidanka, ta kawo ƙararka kana ɗebe mata ‘ya'yanta kana gasa wa naka ‘ya'yan. To ka ji daga yau, kar ka ƙara. Ya ce, ya Nabiyullah, ba za a ƙara ba. Annabi Suleiman ya ce, tashi ka tafi, ke kin ji ya ce ba zai ƙara ba, ke ma tashi ki tafi. Ai bayan kuciya ta tashi ta tafi, ran nan ta yi ƙwai, Da ta yi ƙwai, ta ƙyanƙyashe ‘'ya'yanta, ta fara koya musu tashi. Ashe wannan mutum bai ji maganar da Annabi Suleiman ya gaya mar ba. Ya ce, to tun da wannan kuciyar ta kai ƙarana wajen Annabi Suleiman, zan kama ta da ita da ‘'ya'yanta na yanka baki ɗaya. In na cinye, ba sai ta ƙara kai ni ƙara wajen annabin Allah ba in na cinye har ita. Ai kuwa sai ya ɗauko tsani, sai ya jingina, zai ɗebi ‘'ya'yanta. Ai wannan kuciya far kawai sai ta tashi ta koma gefe, sai ta ga yana ƙoƙarin ɗebo ‘'ya'yanta. Sai ta tashi fadar Annabi Suleiman, tana zuwa ta ce, ya annabin Allah, mutumin nan bai ji maganar ka ba, gashi ta yana sama zai ɗebo min ‘'ya'yana zai cinye. Annabi Suleiman ya ce, kai, ina ɗaya daga cikin aljanu? Ya ce gani. Ya ce, ku je da kuciyan nan, idan kuka je za ka ga wani zai ɗebo mata ‘'ya'ya. Kafin ya ɗebo ‘'ya'yan, yana miƙa hannu da ya taɓa ‘'ya'yan, to ka danƙe shi, kai jifa da shi mutuƙar ƙarfinka. Wannan aljani ya ce, an gama, ya annabin Allah. Ai kuwa suka taso, kafin su ƙaraso gidan wannan da kuciyar take, wannan mutum yana sama sai ya ce da ɗansa, kai, ina wannan kwanan nan na sha'ir? Ya ce gashi. Ya ce, to kai wa maƙocina, ka ce ga kwanan sha'ir na ba shi kyauta, ma'ana sadaka. Sai ya ce, haba baba, idan ka ba da wannan ba mu da abin da za mu ci. Sai ce, a aka kai masa, ga 'ya'yan kuciya zan ɗebo sai mu gasa mu ci. Ya ce, to ya baba. Ai nan da nan wannan yaro ya shiga ya kai, ya ce gashi in ji baba ya ce gashi sadaka. Suka ce, kai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, duk abin ƙi Allah ya ije masa, duk wani sharri Allah ya ije masa, wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ai kuwa wannan yaro ya dawo, yana dawowa sai ga kuciya far ta dira a gidan wannan mutumin. Aljani ya zo bayansa ya tsaya, yana jira ya ɗibi 'ya'yan kuciya, shi ma ya ɗebar ya jifa da shi, kamar yadda Annabi Suleiman ya ba shi umarni. Ai ya tsaya a bayansa, sai ga ɗansa ya shigo, ya baba, ai waɗannan maƙota sun ce an gode, Allah ya saka da alkhairi, duk abin ƙi Allah ya ije, sharri Allah ya ije ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ya ce amin. Ai yana cewa amin, Allah ce ina mala'ika, je ka kai kuma bayan aljanin ka tsaya, kar ka taɓa aljanin, ka jira sai wannan mutum ya taɓa ‘ya'yan kuciyan nan. Yana haka, idan aljanin ya miƙa hannu zai danƙar, kai kuma ka danƙi aljanin kai jifa da shi, kai ma mutuƙar ƙarfinka. Ai kuwa wannan mutum ai kawai sai miƙa hannu ya ɗibi ‘ya'yan kuciya, aljani ya ka zai riƙe wannan mutum, ai aljani sai ji an danƙar a nan bayansa. Wannan mala'ika ya jifa da shi, ya jefa shi can wata nahiya. Kuciya tana jira ta ga aljani ya danƙi mutumin nan, an yi watsi da shi, sai ta ga ya ɗebo ‘ya'yanta, a kan idanta ta ga ya yanka, ya gasa. Kawai sai ta dawo fadar Annabi Suleiman, ya annabin Allah, mutumin nan fa ya fa ɗebo ‘ya'yana ya yanka ya gasa. Annabi Suleiman ya cika da mamakin, to ya haka, ina aljanin da na aika ki da shi? Ta ce ban gan shi ba ya annabin Allah. Sai ga Jibril, ya annabin Allah, Annabi Suleiman, wannan mutum ya yi wani abu da Allah ya karɓa, da Allah ya karɓa abin, maƙotansa sun mar addu'a, duk wani sharri Allah ya ije mar. Bai san wannan sharrin yana binsa a baya ba na aljanin da zai jifa da shi ba. Shi yasa sai Allah ya aiko mala'ika, shi aljanin aka yi jifa da shi. Annabi Suleiman ya ce to maza a je a kira wannan mutumin. Ana kirawo shi, ya zo gaban Annabi Suleiman ya ce kai ga ka mutumin kirki, kana abu wanda Allah yake karɓa, amma Me yasa kake irin wannan? Kuciya ta kawo ƙararka, ta kuma kawo ƙararka, amma kaji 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 duk abin da yake faruwa. Ya ce, to ya annabin Allah, daga yau na yi ma alkawarin ba zan ƙara ɗiban ‘'ya'yan kuciyan nan ba. Ka ɗau alkawari, na ɗauka. Annabi Suleiman ya ce, to ke kuciya, kin ji ya ɗau alkawari ba zai ƙara ba. Ta ce, to ya annabin Allah, tashi ki tafi, kai ma tashi ka tafi. Yana zuwa, sheƙarta da ya ruguje mata, amma sai ya haɗa wata sheƙar daidai bakin ƙofar ɗakinsa. Idan wannan kuciya tana sheƙan nan, da mutumin ya fito sai furr, sai ta tashi. Shi kuma mutumin sai ya kawo ƙararta, to ya annabin Allah, kuciyar nan fa ta iya yarda da ni. Annabi Suleiman ya ce, ki yarda da shi, ba zai cutar da ke ba. Kai in taƙaice, sai da ta kai wannan mutumin, wannan bawan Allah, kuciyar in zai zo fadar Annabi Suleiman, haka za ta hau nan kafaɗarsa ya zo fadar Annabi Suleiman da wannan kuciya. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam yana tafe tare da shi da sahabbansa. Wannan sabon annabi an zo wucewa ta wajen wata bishiya, ai kawai sai sahabbai suka ga wata tantabara ta yi ‘'ya'ya a cikin wata sheƙa. Ai kawai sai suka ɗebo waɗannan ‘'ya'yan tantabarar. Bayan sun ɗiba, wannan tattabara ta tashi fur, sai ga ta gaban Annabi alaihi salatu wasalam. Tana zuwa ta ce, ya ma'aikin Allah, na kawo ƙarar sahabbanka, sun ɗeba min ‘'ya'yan ‘'ya'yana. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, kai,